Ya ne za ku gani idan a Niger akwai mai irin wannan abun? Moto ne ko in ce TikTok ne na hawa, amma kaman abun hawa ne amma mai da electricity. Wannan shine program kin yanzu da su Wanuski suke so su yi a abun da ake kiran shi House of Challenge. Ban san sosai House and Challenge ba, ban gane abubuwan da suke tafiya ba, amma abun da na gane shine na cewa akwai wani program da ake yi wanda an ɗauki shahararrun mutane a Afirka daban-daban, za su je su yi wata competition. Daga baya za a zaɓi wanda zai ci wannan zaɓen, zai samu kuɗi. Ba zance yanzu kuɗin ake ba, 10 miliyan aka ce wanda ya ci da farko, a'a, zancen cewa présentan wani program ne kowace ƙasa za su yi. Wanuski ya yi wani live ya shawarci mutane. Nan ne gaskiya abin da ya burge ni da suka yi shawartan mutane suka yi a live kinsu don su ɗauki shawaran 'yan Niger. Daga ƙarshe suka zaɓi program kin Match Creativity. Idan kuna bibiyan labarin Niger, Match Creativity wani matashi ne wanda ya ƙirƙiro wani abu ba irin wannan exactement ba, amma même idée, tahiyan da ɗaya ce. Ya yi inji moto da ya ƙirƙiro shi a cikin Niger da tunani nashi na ɗan Niger. Match Creativity ya ƙirƙiro moto wanda yake yi da electricity da battery, ba wai zancen electricity ba, tunda wa'innan da kuke gani sai in sun ƙare charge su sai mun je mun jona su da electricity su ba mu electricity. Wannan maji na Niger da energy solar ne, da rana ne wannan motar nashi zai riƙa charge. Shine program kin da Wanuski zai je ya presenter Niger. Lokaci ne da ya kamata mu zo mu kama ma matasan mu. Kullum muna cewa yana da kyau mu kama ma 'yan Niger, mu kama ma musamman ma matasa. To yanzu mu duka 'yan Niger, maza da mata, yara da manya, duka in muna so mu kama ma Niger kinmu, gashi nan chance ta zo mana gaban mu. Kuma na cewa creativity ce ta Niger, a nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa matasanmu na Niger suna iya amma créer sabon wani abu, amma suna iya inventan sabon abu a wanda duniya duka za ta yi alfahari da shi. Mutanen da suka yi kuɗi yau a cikin duka duniya, su Elon Musk, kuma ƙasashe da yawa wanda suke aiki da motoci electricity, ake zancen cewa future kin rayuwa duka electricity ne, ko kuma wasu abubuwa wanda za su riƙa yi da energy solar. Mu samu cewa matashi namu a cikin Niger ya hiddo wannan program kin, yana yin wannan ƙirƙiro sababbin abun nan. Kuma Wanuski ya zaɓi wannan program kin na Match Creativity ya je ya presentan shi a House of Challenge. To gaskiya mu kama ma matasanmu na Niger 100%. Wanuski, insha Allah, bonne chance, Allah ya kama ma. Kuma mu dukan mu 'yan Niger mu zan mu bibi duka. Tunda ni har yanzu ban san duka cikakkun condition ba, ban san yaushe ne exactement za a fara délai kin House of Challenge, lokaci nawa za ta yi, in za a riƙa yin wasu vote zaɓe, ya ne za a riƙa yin su, en ligne ne ko kuma in ma a link ne, a bisa wani site ko kuma a bisa wani platform. Shine muka yi buƙatan Wanuski da équipe kin shi ku ba mu cikakkun bayanin nan. Kuma insha Allah kuna da soutien kinmu a 100%. Zan mu yi ƙoƙari mu yi promotan duka idan kunnan da mu jayo hankalin duka 'yan Niger, dan insha Allah Allah ya ba mu sa'a. Kuma Niger ce da ake ɗagawa, shine zan mu kama ma su Wanuski da suka zaɓi program kin Match Creative kin nan. Insha Allah mission ce ta duka ɗan Niger da ya kamata mu yi, musamman ma mu duka wanda amma muke da dai amma mutane masu bibiyan mu a bisa réseaux sociaux. Yana da kyau mu kama ma matasanmu na Niger. Wanuski a House of Challenge, insha Allah. Bonne chance, beau gosse, sai mun ji labari kenan da yawa. J'espère que tu as bien planifié cette fois, hein? Tunda insha Allah dole ne sai mun yi ganyen wannan House of Challenge, insha Allah. Ensemble tare muna tare da ku insha Allah. Allah ya samu dace.